Wata mata ce ke tambaya, tana zaune ne tare da abokiyar zamanta, suna samun faɗace-faɗace da kuma rashin jituwa, har Allah Maɗaukakin Sarki dai ya sa wani lokaci mijin nasu ya ce idan sun sake yin faɗa, bakin aurensu. To sai ita abokiyar zaman tata ta same ta, ta buga mata marfin tukunya. Don haka sai faɗan ya sake shiga tsakaninsu. Mijin ya zo ya ce kowaccensu ta tafi gida. Shin menene hukuncinsu? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'ada. Babu shakka, tashin farko shi dai mijin ya yi kuskure. Kada ka sanya aikata wani abu ya kasance sharaɗi ga aurenka. Ba kyau. Ko yaushe ka zama mai haƙuri. Da yawan aururruka suna mutuwa ne saboda yin haka, kuma sai ka dawo kana da na sani. Kana so ka mayar da matarka, ba mamaki saki ya kai uku. Don haka mazaje sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada ka ce ma mace idan kika aikata kaza bakin aurenki, babu kyau. An gane? Sa'an nan ta ɓangaren auren, a gurguje, saki ya auku ga duk matan su biyu ɗin. To sai dai kowaccensu saki ɗaya-ɗaya ne. Domin saki idan ba a ambaci adadi ba aka ce an yi saki, to ɗaya ne. An gane wannan? In ma an ambaci adadin, to shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da ke kallon idan ka ce na sake ki sau 100, in ma ka yi haka, to za a riƙe shi saki ɗaya, sai a yi maka buloli na wasa da shari'a. In ka ce ma ka yi uku ɗin, suka ce ba a uku cikin lafazi ɗaya ko? Sai dole ka saki ta, ta koma, ta dawo, sannan ka sake sakin ta, sannan ta dawo har kai mata uku. Amma ba ka sakin ta lokaci guda saki uku ga baki ɗaya, talaqul bid'i ne ko? An gane? Inda wasu ɓangaren malamai, wanda mafi yawan malaman Malikiya kuma suna akan haka, cewa ana iya saki uku a lokaci ɗaya. Idan mutum ya saki uku lokaci ɗaya ya yi, duk da yake shari'a ta kyamaci haka, kuma ana iya ma a yi mishi buloli domin ladabtarsuwa na yin saki uku lokaci ɗaya. Kai saki ɗaya mana, idan har ka ji cewa baka da buƙatar kamar shi ta, sai ka ƙyale ta ta cika idda ta je ta yi wani aure. Idan ku har Allah ya dawo da tunaninka zuwa gare ta, kaga dai saki bai kai uku ba ko? To amma idan saki ya kai uku fa, sai kaga an dawo ana ta kame kame, an dawo ana ta kame kame. Wani ya zo da wata, ya sake ta saki na farko, aka sake komowa ya mata na biyu, na uku kuma ya zo sake mata saki na uku, kuma sun dawo suna son su komo. Sun rasa dubarar da za su yi. Wai sai ta ce a'a, yana kwana ya yi mafarki, cikin kwana sai ce ya sake ta. Wai cikin bacci ya ce ya sake ta. Ku dube da suke so su yi wasa da shari'a. Kun ga sun tafka kuskure, kuma yanzu sun dawo suna da na sani. Ga yara tsakaninsu. Yanzu dole za a je a ɗauka wata a ba ta riƙon yaran, ta yadda ba za ta taɓa riƙa su yadda uwar da ta haife su take iya riƙa su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.